To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan da ya haɗu a filin wasa da ke jihar Jigawan Najeriya a kuma garin Babura. Bahagon Ƙaura ne na arewa da kuma gani-gani wato garkuwan Bahagon Shagon Alabo masu kallonmu. Garkuwan Bahagon Shagon Alaban shine gajere daga ɓangaren kudu, shi kuma Bahagon Ƙauran shine wato mai hula da baƙin wando daga ɓangaren arewa. Thomas ayya! Ya masu kallonmu! To masu kallonmu, ga Buban ɗan gulbi nan ya taho da shi da Bahagon Ƙauren Rahamawan, za a zagaya da shi sakamakon ya kashe wato garkuwan Bahagon Shagon Alaban masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama.
To masu kallonmu, bacin an gama damben garkuwan Bahagon Shagon Alabo da kuma Bahagon Ƙaura, wanda Bahagon Ƙauren Rahamawan ya hallaka shi garkuwan Bahagon Shagon Alaban, sai ga wasa kuma ya haɗu tsakanin Boloko na Dogon Auta da kuma wani ba'arewace wanda ban gano kowa ne ba. To ga wannan bakon ba'arewacen ne ya nan ya zo sun haɗe sun yi ba su kallabu, wallahi bakon ba arewacin nan dai mai kyau ne, gashi nan suna uwar watsi da shi da Bolokon Dogon Auta. To ga dai Bolokon nan da wannan bakon ba arewacin, to gashi nan ana gamewa ana haɗuwa, ji kake ƙarar duka rugugum. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin Shagon Duniya Sabuwa da kuma Bolokon Dogon Auta. To ga dai wannan rago-rago nan tsakanin Shagon Duniyan da kuma Bolokon Dogon Autan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ayi a gare wallahi bai kai ba, wallahi bai kai ba. To, ga dai shi nan za a sake wannan rago-rago tsakanin Bolokon Dogon Autan da kuma Duniya Sabuwa. To masu kallonmu, ji kake ƙarar duka rukum, wallahi dukan kake ji rukum. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Lawai Mamu, Lawai Mamu, Lawai Mamu, Laji Baban Gida a saba a bari su suke fafata wannan wasa. To, ga dai wannan wasa nan shi ma wani wasa ne ya haɗu tsakanin Shagon Dogon Dogon Mai Takwasara da kuma wani ba'arewace wanda ba mu gane sunan shi ba sai nan gaba. To ga dai wannan wasa nan. Mai ɗan farin gashin aka shine Shagon Dogon Dogon Mai Takwasaran daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon wanda ya ciza sosai shine bakon ba arewacin daga ɓangaren arewa. Ba mu dai gane kowaye ba masu kallon mu sai nan gaba.
To masu kallon mu, ashe dai mai kyau ne, wallahi mai kyau ne, ashe sunan shi Horo, horon arewa kenan. Eh, irin jikokin Ashiru Horo kenan na wannan lokaci. Ga kuma shagon dogon dogon Mai Takwasara. To har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba.
An kallo sun ga dambe kai, dambe ba a hana dambe, babu wani babba ga yaro, dambe in an buga sai an hada ake ganin babba. Sai an hada ake ganin babba.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Bagaye da kuma Musan Ibola. Mai jan wandon dai shine Musan Ibolan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai dogon wandon shine Dogon Bagaye daga ɓangaren arewa, Jamus kenan masu kallon mu. Eh, eh!
Yau ga kana kasa kashi. Yau ne da bare gaba.
Kai bari in miƙe ƙafata, da mutu na gode, da mutu na gode. Gobe ni faɗi na da ka ɗauka a'a, a'a, baki na ya daɗe galaba na Musa. Sai ya kashe mata na alibaban Musa, ba ni faɗi, a kazan ni ba ni faɗi, a'a.
Kallonmu ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin autan Arma da kuma shagon autan Kudawa. Autan Arman dai shine jiya suka yi cin kunama kwaɗo da dogon sarƙa.
Nan gidan maza ne, in kuma za ka tube kai kai damban ka tube kai damban. Gobe ya ƙare ta da wannan ba.
To, shagon autan Kudawan dai shine mai baƙin wando wanda ya ciza sosai ya baki daga ɓangaren kudu, shi kuma mai baƙin wandon wanda bai ciza ba da ratsin farfari shine autan Arman arewan daga ɓangaren arewa, Jamus ke. To masu kallon mu, dare dai ya fara yi, amma dai al'umma su tsaya su kalli wannan wasa yadda zai kasance. To, shagon autan Kudawa dai wato shi ma dai kamar jarumi ne a wannan gida, shi kuma autan Arman shi ma jarumi ne. To, ga dai shi nan an haɗu, kuma dukkaninsu dai matasa ne masu kallonmu. Ga shi nan an take an raba rana ana bakacen 'yar banza. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan Arman da kuma wato shagon autan Kudawan. To, ga dai wannan wasa nan, wallahi an yi shiru ana so a ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shi shagon autan Kudawan da kuma autan Arman. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi autan Arman ya kai wani babban farmaki, sai dai shagon autan Kudawan ya cinye. Wallahi autan Arman kamar ya harbo rocket, amma shagon autan Kudawan ya cinye wannan farmaki da aka kai mashi. To, ga dai wannan wasa nan. Rago-rago nan an taho tsakanin shagon autan Kudawan da kuma autan Arman. Ga dai shi nan ana bakacen 'yar banza, ga shi nan ana uwar watsi, ga shi nan ana cin kunama kwaɗo. To masu kallon mu, wallahi autan Arman dai ya kora shagon autan Kudawan, amma dai shagon autan Kudawan ya dawo. To masu kallon mu, Ga dai wannan wasa nan. To gashi nan dai za a sake wannan rago-rago shagon autan kudawan da kuma autan arman masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya salamun lahi, wallahi ƙarar duka kake ji masu kallon mu. To masu kallon mu, kun ga dai yadda aka yi wannan wasa tsakanin shagon autan kudawan da autan arma, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.